Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene Ne Abin Yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Arab ne da tunda aka zo zaman bai ce komai ba ya ce a karon farko. A karon farko zan yi iyakar bakin ƙoƙarina tare da yin ƙundun-bala in tunkari Mai Martaba da wannan maganar. Amma ba tabbacin za a dace, amma zan aikata hakan a matsayin gudunmawa da zan ba da. Fatana da addu'ata Allah ya sa da gaske ta canza kamar yadda kuka ce. Dukkaninsu sun ji daɗin furucinsa, daga nan sai suka buɗe babin firar zumunci. A nan suka wuni har dare, kana Nahid da Arab suka ɗauki iyalansu suka tafi gidajensu. Su Shuraima kuwa a nan suka kwana, tunda dama su sun koma can Lagos da zama saboda aikinsu da suka koma su duka biyun. Ya, don Allah ka faɗa min me yake faruwa? Ta ya za a yi ka dawo min gida a cikin irin wannan yanayin tun jiya? Sai faman tambayar ka nake me yake faruwa, amma ka ƙi ka ce min komai. Fi sabilillahi ka yi min adalci? Kin ga Rahana, ba abin da yake damuna, ko ma da akwai bai shafe ki ba. So don Allah ki bar ni, ki je ki ci gaba da ayyukanki kuma ai ya isa haka, duk bana son jin wani abu da za ka ci gaba ko sake faɗa min. Tunda da akwai wata matsala ko damuwar da za ta dame ka kai kaɗai ba tare da ni ba. Ta ya ma zan iya zama lafiya a irin wannan yanayin? Da me ma zan ji? Da wannan ƙaton cikin da nake fama da shi ko damuwar da take samun ka? To wallahi duk abin da ya same mu alhakin hakan yana kanka. Subhanallahi, me kuma ya kawo wannan batun? Don Allah ki fidda shi a cikin ranki. Kuma ma duk abin bai kai haka ba. To in haka ne ka faɗa min me ke faruwa? In dai kana son mu zauna lafiya ni da bebin. Ya Allah, Raha, kin sa ni a tarko, bana tunanin faɗa miki abin da yake faruwa shi ne maslaha. Ni dai a faɗa min, ina son ji. Ina da tabbacin in har ka faɗa min za mu haɗu ni da kai mu magance ko ma mene ne. Ba wai kai kai ta fama da shi a ranka kai kaɗai ba. To shi kenan. Jiya na je wajen Mai Martaba game da maganar Zinat. Sai dai abin da ya ce da ni ya girgiza ni, wanda kai tsaye na ce masa ban amince ba. Kamar ya? Ban gane ba, kai min bayani yanda zan fahimta. Ya ce da ni zai iya yafe ma Zinat ya sallame ta, amma bisa sharaɗi, sai dai ko in yarda ta dawo gidana da zama a matsayin matata, tunda har yanzu da igiyar aurena a kanta. Ko kuma ta sake shiga duniya a karo na biyu. Domin shi bai yarda ba, bai kuma lamunce ta ci gaba da zama a cikin masarautarsa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kai ya aka yi ka yi? Ni kuma yau na ga ta kaina. To kai wane hukunci ka yanke a ciki yanzu? Gaba ɗaya duk ta bi ta daburce. Ki kwantar da hankalinki. Na ce da shi a'a ne, domin ni gidana akwai zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba na buƙatar wata fitina a cikinsa. Amma bai kamata ka ce masa haka ba. In muka yi duba da yanayin halin da Anty Zinat take a cikinsa. Ni ba wannan ne damuwata ba. Zaman lafiyar gidana shi ne abin da ya dame ni kuma yake a gabana. Amma kuma sweetheart, ya isa haka. Don Allah ki bar ni, ba na son sake jin wata magana da ta danganci wannan batun. Dole ta ja bakinta ta yi shiru ba don ta so ba. Duk da tana da tarin abin da take son faɗa. Daga ƙarshe ma tashi ya yi ya bar mata wurin, bata san sanda ta fara cewa, to wai ni me ya shafe ni a cikin wannan lamarin? Ko da yake darajar kuskuren da ta aikata nake zaune a nan har nake bisa wannan matakin. In haka ne bai kamata in juya mata baya ba. Ko da duk mutanen masarauta za su juya mata baya. Da haka ita ta tashi ta bi bayansa. Kai yaro, tun muna shaida juna da kai ka ɗauki ɗan uwanka ku bar wurin nan. Na riga da na gama maganata tun da farko. Ki yi haƙuri iya kaka, amma bai kamata a yi haka ba. Mu da ku ai duk abu ɗaya ne. Duba da auratayya da ta shiga tsakani. Ta katse sa da cewa ai kun lalata tsakanin, don haka Salin alin cikin salama da aminci ku ɗauki motarku ku bar wurin nan. Duk ta inda suka ɓullo ma Iya Kaka sai ta toshe wannan kafar. Dole sai haƙura suka yi har sun shiga cikin mota suna shirin tafiya sai ga malam ya ƙaraso gurin har yana haɗawa da ɗan gudunsa. Don Allah ku yi haƙuri bayin Allah, ku dakata daga can kasuwa. Daga can kasuwa na samu labarin zuwanku, tun daga can na taho ina sauri. Har haɗawa nake da gudu. Fitowa suka yi suka gaishe da shi cikin mutuntawa da sakin fuska. Haka su ma suka amsa. Don Allah ku yi haƙuri ku zo mu shiga daga ciki. Mutane har sun fara taruwa, ga yara tsaitsaye sai kallon ku suke. Idan da za ka kalli fuskar Iya Kaka sai ka kusa sakin dariya domin sai cika da batsewa take, dama tun da ta ga malam ya dawo ta san sai ya jiƙa mata aiki. Haka ba don ta so ba ta bi bayansu tana mai shimfiɗa musu tabarma. Tun dawowata daga kudu na samu labarin irin zuwan da kuke, sai dai ban san asalin me yake faruwa ba da har kuke zarya. Na tambayi mai ɗakina me ke kawo ku amma ƙememe ta ƙi faɗa min, sai ‘yan kame-kame da take mini. Shi ya sa cikin sirri na bar sallahun da an ga zuwanku a sanar da ni, domin haɗa shirgi da mata sai Allah. Domin ba ka san iya ta'asar da za su aikata maka ba. Haƙƙun haka ne baba, domin mun kwashe wani dogon lokaci mai tsawo muna zuwa nan. Cewar Junaid domin wannan karon da shi aka zo. Nan ya kwashe komai ya faɗa masa da dalilin zuwansa har ma da abin da yake faruwa in sun zo ɗin. Salati ya saki yana mai da dubansa kan Iya Kaka tare da cewa, me yake damun ki haka? Dama na san tun da na ga kina wannan ɓoye-ɓoyen na san ba ki da gaskiya. Ko kin manta matarsa ce? Ta ya za ki masa iyaka da ita? Ko kin manta girman laifin aikata hakan? A'a, ni ma fa ina da dalilin da ya sa na aikata hakan. Ko baka ji irin cutarwar da ya haɗu shi da ita ‘yar uwarsa suka aikata mata ba? Duk ba wannan ba. Yanzun na umarce ki da ki faɗa masa inda matarsa take ya je ya ɗauko ta ba tare da ɓata lokaci ba. Fashewa ta yi da kuka tana mai cewa, kai malam, kai malam, ka ji tsoron Allah ka yi ma yarinyar nan adalci. Ko fa ba komi jininka ce, ko ka manta ko ita ɗin wace ce ne? To in ka manta ita ɗin ɗiyar wannan yarinyar ce fa, ita kaɗai ta mallaka a doron duniya. Ta sake fashewa da wani sabon kuka, kin gani duk bana son wannan wasan kwaikwayon da kike yi. Ki faɗa min a ina take, shi ne abin da nake so kawai. To ai shi kenan tunda ka ce wasan kwaikwayo nake, amma ka sani zan bi umarninka kamar yadda ka ce amma da sharaɗi. In har sun yarda za su bi, ba ni da wata damuwa. Sharaɗi kuma? Kenan har abin ya kai haka kenan? Ko duba da girma na a garin nan ba za ki duba ba? Ki ji kuma ki aikata duk abin da na ce ba? A'a baba, ka yi haƙuri, hakan ma mun ji daɗin hakan. Ta faɗi sharaɗin nata, insha Allahu za mu yi iyakar bakin ƙoƙarinmu mu ga mun cika sharaɗin nata. Cewar Irfan, kai yaro, wannan ba abin da ya dace ba ne ba. Ka bar ni in tsawatar mata. A'a baba, mun gode ma a iya hakan. To kin ji, sai ki faɗa musu, suna sauraron ki. To ni dai sharaɗina a nan shi ne zan je takanas ta Kano in dawo da Mahanur har cikin gidan nan. Amma ba za ta koma ba har sai in ta amince da hakan da kanta ba tare da tursasawa ko musgunawa ba. Ka ji ko? Kun gani ko? Ai shi ya sa na ce tun wuri kar ku wani saurari sharaɗinta. Na banza da wofi ne tunda na san ai kansa a haɗe yake. Kawai wani sabon salon hanyar da ba za ta ba da ta ba ne ta ɓullo da ita. Don haka ka bar ni na san inda zan nemo muku duk inda take. Na san dama ba za ta wuce ta kai ta gidan babban ɗanta ba a can birni. Ahab! Ai dama na sani, shi ya sa har na yanke shawarar zan kai ta can na fasa. Tunda na san halinka ciki da bai. Shi kanshi malam ɗin rasa me ma ya kamata ya ce da su ya. Har sai da ya ɗauki lokaci kana ya ce da ita, yanzu haka kika zaɓa? Ƙwarai ma da gaske, ta ya zan yarda in juya mata baya kamar yadda kake? Sai ma ta yi tunanin ba ta da wani gata a duniya bayan ga ni kuma ga ka. Kin ga, kar ki ƙara saka ni a cikin shirginki. Amma ki jira hukuncina tunda har kika tozarta ni a gaban mutane. Ita kanta za ta dawo ta iske ni, za ta sha mamakin abin da zai faru. Ku kuma kun ji sharaɗinta. In har yanzu kuna nan a kan bakanku to sai ku yi niyya gami da haramar cikawa.
Tunda suka ji sharaɗinta hankalinsu ya ƙara tashi, don suna da tabbacin ba a rabu da Bukar ba ne an haifi Habu. Amma ba yanda za su yi domin ba su da wani zaɓin bayan wannan ɗin. Ba matsala, mun amince, ko yanzu in ta shirya za ta iya zuwa mu ɗauke ta mu je a ɗauko ita Mahanur ɗin a tare. Cewar Junaid. Eh, shakka babu. Dama can kai ne ka zo ka ɗauke mu ka kai mu. Yaya, Allah ya baki haƙuri. Kawai dai na ga hanyar sauƙi ce, to ba na so ku ɗauki akalar motar ku ku yi tafiyar ku. Daga nan har zuwa koyaushe za ku iya zuwa ku iske ta, amma ban da yau. To ba komai, Allah ya tsare ya kuma sa ku dawo lafiya. Ga wannan, sai ku ƙara ku yi kuɗin mota da su. Kai yaro, saka idonka cikin idona. Sun ga abubuwa da dama a duniya, don haka baka isa ka siye ni da ‘'yan kuɗinka ba. Maza ku yi tafiyar. Ni ba su nake jira ba. Ka ga yaro, mai da kuɗinka a aljihu. Ku tashi ku tafi. Muna nan za mu zuba ido. Ita ‘'yar lelen tata sai ta watsa mata ƙasa a ido wata rana. Dariya ta gami da yin shewa ba tare da ta ce komai ba, su kuma su Junaid suka yi godiya kana suka tafi. Tun ba su yi nisa ba Junaid ya ce, kai yau na ga ikon Allah, dama haka wannan matar take. Amma gaskiya kai da Arab kun sha fama. Ban taɓa tunanin haka take ba. Wannan ma kaɗan ka gani, don mijinta na nan tana jin tsoro da shakkar abin da ka iya faruwa ne a haka. Tab, wallahi da ni ne da tuni na daina zuwa, don ba zan iya ɗaukar wannan halayyar tata ba. Bata kama ka ba ne, ga shi ni duk rashin son rigimata da hayaniyata na jure. Gami da ɗaukar duk abin da ta zo da shi, amma ka san wani abu? A'a, sai ka faɗa. Wallahi da niyya na yi in yau ba a kawo ƙarshen wannan lamarin ba, zan ɗebo mota guda na fadawa da mota guda na yarana daga National Intelligence Agency wanda suke aiki a ƙarƙashina, da kuma mota guda na 'yan barandan siyasa, in zo da su duk su firgita min ita har sai ta faɗi inda take. Sosai Junaid ya fashe da dariya har yana cewa, kai to ai sai ka ƙarasa musu da 'yar tsohuwar in ka bi wannan hanyar. Ba wani ƙarasa ta da zai yi, kawai dai ina son in sa mata ciwon kai kamar yadda ta samu. Kullum muka zo garin nan da ciwon kai nake kwana na yini saboda ita. To ai yanzun ka samu abin da kake so, sai ka bar musu tsohuwa ta huta. Tukunna dai kai a tunaninka ita Mahanur ɗin za ta juyu ta sauƙi ne? In ma kana tunanin haka ka daina, sakamakon yadda ka ga wannan matar haka take ita ma. Kai, ka ce akwai sauran kallo a gaba. Ai ko kullum da ni za a zo in sha kallon drama tsakanin masoya guda biyu. To sai in ga wanda zai zo da kai ɗin, da alama ba tausayina ko taimaka min kake ba. Ko ɗaya ba haka ba ne. A'a, ka yi shiru, ba sai ka wahalar da bakinka ba, na fahimci hakan. Da haka suka ci gaba da tafiya har suka isa gida. Ranka ya daɗe, a gafarce ni. Duk da na zo maka da labarin da ka hane ni, ba ni da wata hanyar ne sai ta in zo in tunkare ka. Gami da faɗa maka abin da ke faruwa, amma a yafe ni. Ka saisaita harshenka tun kafin zancen bakinka ya fito fili. Cewar Tafida, na tuba, a yafe ni mai martaba. Amma shugabata Zinat ce a 'yan kwanakin nan kusan kullum sai ta yanki jiki ta faɗi. Ba ta da ƙwari ko kaɗan a jikinta, da so samu ne ka ganta. Da za ka tabbatar da ta yi laushi tamkar niƙaƙƙiyar ɗanyar alkama. Kai, ka iya bakinka ɗan talakawa. Kana a gaban sarki ne, don haka ka tsaftace bakinka. Tuba nake, Allah ya yi maka tsawon rai, amma abin da na faɗa gaskiya ne. Ka je mai kawo min rahoto gami da ita na nan zuwa, in dai da gaske kake zai faɗi kamar yadda ka ce. Don haka kana iya tashi ka tafi, za ka samu saƙona. In kuma ƙarya ne fushina ne zai riske ka. Gaba ɗaya sai da jikin sarkin Bulala ya yi sanyi. Ya tabbata tun farko mai martaba ƙyale mutane ya yi, shi ya sa suke yanda suka so. Ashe ma yana bibiyar duk halin da take a ciki, tab akwai sauran rina a kaba. In har sai zuciyar mai martaba duk taurinta ya yarda da halin da ta shiga. To wataƙila sai dai a fito da gawarta, ba tantama ma haka ce za ta kasance. Sai da Zinat ta sake kusan sati 2 a cikin irin wannan yanayin, duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata. Ta yi rama har wani mugun baƙi sai da ta yi, duk haske da kyan fata irin nata.
Sannan Mai Martaba ya ba da umarnin a miƙa ta Royal Hospital. Duk wanda ya je duba ta sau ɗaya ba ya ƙara komawa, hakan ba ƙaramin ƙara jefa ta cikin raɗaɗi da dana sani ya yi ba. Kuka kam ta yi shi ya fi a ƙirga, amma kuma ba ta daina ba har sai da ta yi sati 2 a haka. Sannan ta fara iya taka ƙafafunta da kanta ba tare da taimako. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.